Ya zo ya ɗago ta ya ce, "Subhanallah, sannu Sukainat, ya aka yi haka?" Ya faɗa yana ƙoƙarin zaunar da ita a kujerar dining ɗin cike da tausayinta. Goshin ta dafe tana jin wani azababben raɗaɗi yana mamaye gaba ɗaya ilahirin kanta. Hannu ya sanya ya shafa goshin yana mulmula mata a hankali. Ido ta rumtse, hawayen azaba na malala daga idanuwanta, sai sannu yake mata cike da tausayinta. Daga Nadiya har 'ya'yanta babu wanda ya ɗaga kai ya kalle su bare su san Allah ya ɗigon halittar ɗan adam a wajen. Sai ma cin abincin da suke yi cike da nishaɗi. Wannan abin da suka yi ba ƙaramin yi mata zafi yayi ba. Kasancewar tana ganin time ɗin da Rufaida ta jure kujerar ta da farko ta yi zaton mistake ne a nan, yanzu kuwa ta tabbatar da gangan ta yi. Miƙewa ta yi ta dafe goshinta tana jin jiri na ɗibanta, amma ta gwammaci ta bar wajen da wannan takaicin. Da sauri Ahmad ya bi bayanta ya riƙo hannunta a ɗaya daga cikin kujerun da ke falon Nadiya ya zaunar da ita. Kana ya tsuguna a gabanta ya ce, "Sannu, bari na ɗauko man zafi in shafa miki." Kai ta girgiza cike da dauriya ta ce, "A'a, zan tafi in ɗan kwanta zai daina zafin." "To abincin fa?" ya tambaye ta cike da kulawa. Sake girgiza masa kai ta ce, "Ba zan ci ba." Cike da tausayinta ya riƙe hannunta suka fice daga sashen. Nadiya na ganin fitarsu suka fashe da dariya. Hannu ta miƙa wa Rufi ta ce, "Give me five." Yarinyar kirki. Hannu Rufi ta bata suka shafa cike da tsiwa. Rufi ta ce, "Wallahi Mommy bana son Sukainat ɗin nan, na tsane ta, kuma sai ta bar mana gidanmu tunda ba na ubanta ba ne. Sai dai ta koma tsohon gidan ubanta wanda babu AC a ciki kuma babu tiles." Cikin dariyar mugunta Nadiya ta ce, "Ai daman kwaɗayi ne ya kawo ta gidan. So take daɗin ku ya mutu ta kwashi kuɗin sa ta kai gidansu su yi fataka da shi." Cap ɗijan, wallahi bata isa ba, shegiya kawai, kuma za sai ta bar mana gidanmu, ko ta haifi yara ba ma son su. Ba ƙannenmu ba ne sai mun dinga dukan su, cewar Rufaida. Ƙirji Nadiya ta dafe cike da fargaba, haƙiƙa bata zato ba za ta so Sukainat ta haihu a gidanta ba, domin dukiyar Ahmad mallakinta ne da 'ya'yanta su kaɗai. Cap, ai ba za ta taɓa bari ta haihu ba duk rintsi duk wuya. Haka suka bar da ƙulla kalamai akan Sukainat. Ita dai Rufaida in kun ji yanda yarinyar take magana za ku yi zaton babba ce wadda ta mallaki hankalin kanta. Suna shiga ɗaki ta faɗa kan gado tare da fashewa da kuka mai tsuma zuciya. Tallaɓo ta Ahmad ya ce, "Haba Sukainat, me abin kuka? In kuma har yanzu ciwon yake miki ki taso in kai ki clinic a duba ki." Cikin muryar kuka ta ce, "A'a, ba sai mun je ba, zai daina insha Allahu." Okay, ya ƙara Allah ya ƙara sauƙi. Yana gama faɗin haka ya fice abinsa ba tare da ya sake cewa komai ba. Kuka ta ci mai isar ta kafin ta yi shiru. Wayarta da ke kan dressing mirror ne ya hau ruri. A hankali ta miƙe ta je ta ɗauki wayar, sannan ta ɗauki ta yi picking ɗinta. Muryar Anty Aliya ce ya ƙara da cewa ya karaɗe cikin wayar. Yanayin maganar ta da zafi ta ce, "Wato Suki baki iya neman mutane a waya ba ko? Ko duk amarcin ne ya hana ki kira, ko kuwa Ahmad ɗin ne ya ce kar ki kira mu don na san zai iya aikatawa?" Hawaye fuskar ta sha ta ce, "A'a anty, ba haka ba ne, wallahi kati ne babu a wayata. Amma kuna raina, ki yi haƙuri, ya su Ummi da Abba da kuma uncle, ki ce ina gaishe su kafin na kira su don na yi matuƙar kewar ku sosai." Da sauri Anty Aliya ta katse ta ta hanyar cewa, "Ke Suki, ya na ji muryarki haka, baki da lafiya ne ko kuma sakarcin ki ne kika je kika yi wa kishiyar taki na kuka?" Sake share hawaye ta ce, "A'a anty, ba haka ba ne, bana jin daɗin jikina ne kuma bacci ma nake, kiran ya tashe ni, shi yasa kika ji muryata haka." "Kin tabbata babu komai?" "Eh, babu matsala. Babu komai anty." "Masha Allah, haka ake so. Abin da nake so da ke ki ci gaba. Abin da nake so da ke Suki, ki ci gaba da haƙuri. Kin san yanzu kun shiga wata sabuwar rayuwa. Rayuwar aure wata rayuwa ce wacce za ki yi ta mai cike da ɗumbin lada da kuma biyayya, amma sai kin yi haƙuri, musamman ke da kike da abokiyar zama da kuma 'ya'yan miji. Domin za ki fuskanci abubuwa da dama a cikin zamantakewar ku, sai kin yi haƙuri kin kuma jure kafin ki ci gaba da kafin ki ga ci gaba. Kada ki sake wa 'ya'yan mijinki, ki saurare ni. Ba wai ina nufin kada ki ja su a jikinki ba ne, a'a, sai dai ina nufin kada ki yi abin da zai raini zai shiga tsakaninku har ya kai ga musu ta yadda za su faɗa miki duk maganar da suka ga dama. In ma suka yi miki abin da bai dace ba, ki faɗa wa mahaifinsu ko mahaifiyarsu. Muddin ba su ɗauki mataki a kai ba, to ki ɗauki matakin da ya dace a kai. Ko da kuwa mahaifinsu ba zai ji daɗin hakan ba. Ki yi saboda kar raini ya shiga tsakaninki da su matsayinki na matar mahaifinsu. Ki kiyaye kanki daga matar Ahmad, tunda tun farko ta nuna ba ta ƙaunar ki. To ki fita a hanyar ta gudun kar ta cutar da ke wata rana." "Insha Allahu anty, zan kiyaye. Na gode da wannan nasihar taki, kuma insha Allahu zan yi amfani da shi." "Kar ki damu, ke ce ki kula da kanki da kuma mijinki." "To anty, zan kula. Yaushe zaki zo to?" Dariya Anty Aliya ta ce, "Sai mun zo suna, dan yanzu haka na kira ne don in miki sallama don jirgin mu ya kusa tashi. Na tafi ban miki sallama ba." Kuka suka ne ta fashe ta ce, "Dan Allah anty, ni ba ban yarda ba, ta yaya zaki tafi ba mu yi sallama ba? Ke ban san shashancin banza fa. Sauran minti 30 jirgin mu ya tashi, ko so kike mu yi missing flight ɗin ne?" "A'a, to ki jira ni yanzu ya Ahmad zai kawo ni mu yi sallama. Please ki jira ni." Tana gama faɗin haka ta kashe wayar gudun kar ta hana ta zuwa.
Dariya Anta Aliya ta fashe da shi tana nuna wa Ummi wayar tace, "Oh suki rigima, ji fa wai sai ta zo mun yi sallama." Dariya Ummi ta ce, "Ai duk laifinki ne da kika faɗa mata, kin san Sukainat da jaraba. Yanzu sai ta tashi hankalinta kan sai ta zo kun yi sallama. Kuma in ce jibi ne tafiyar naki." Dariya Anta Aliya ta sake a karo na biyu tace, "Kawai zolayarta nake fa, daman so nake in ji muryarta. Ai kuwa ki sake kiranta ki sanar mata wasa kike, in ko ba haka ba nan da wasu mintuna ki ganta a gidan nan don ba hankali gare ta ba," cewar Ummi. Cikin dariya Anta Aliya ta kira lambar Sukainat amma har yayi ringin ya katse ba a ɗauka ba. Kallon Ummi ta ce, "Kin ga bata yi picking ba fa, da alama ta shiga toilet ne ko kuma ta sa wayar a silent." Kai Ummi ta gyaɗa ba tare da ta ce da ita komai ba dan jan tasbahar ta take. Cikin sauri ta fice daga bedroom ɗin ta nufi sashen Nadiya tana addu'ar Allah ya sa Ahmad ya kai ta. Zaune ta hango su Ahmad na wasa da 'ya'yansa sai dariya yake ƙyalƙyalawa, da alama hira suke mishi mai ban dariya. Ji ta jikinta yayi sanyi da ganin sa haka, da ƙyar ya amince ya kai ta. Amma haka ta daure ta ƙarasa bakinta ɗauke da sallama. Ahmad ne kawai ya amsa, shi ma hankalinsa na kan hirar da yake da 'ya'yansa. Ƙarasawa gabansa ta yi ta tsaya cikin yanayinta na neman taimako ta langwaɓar da kanta. Ta ce, "Don Allah ya Ahmad ka kai ni mu yi sallama da Anty Aliya, za ta tafi yau kuma saura minti 30 jirgin su ya tashi. Don Allah ka taimaka ka kai ni please." Dan murmushi yayi ya ce, "To mu je in kai ki." Ya faɗa yana miƙewa. Kuka Rufaida ta fashe da shi ta ce, "Abba ina za ka je ka bar mu muna hira? Shikenan ka je tunda ka fi son ta da mu," ta faɗa tana rugawa da gudu zuwa bedroom ɗinsu. Da kallon Ahmad ya bi ta har ta shiga ɗakin su. Wani dogon tsaki Nadiya ta ja ta ce, "Ƙaryar banza, ko tayar mota babu a gidan tsoho amma an zo ana yi mana feleƙe da ƙaryar hawa jirgi don ba a saba hawa ba. Kai duk wallahi duk murmurin mutum haka zaki bar ni da mijina, maƙaryaciya kawai." Shiru Sukaina ta yi duk da ta ji zafin zagin. Maganganun Anta Aliya ce ta faɗo mata a rai inda take cewa kar ki raina ta, kar kuma ki musguna mata, amma fa idan ta yi miki kar ki raga mata muddin kina son ƙwatar 'yancin ki. Cikin ƙarfin hali ta ce, "Ya ishe ki Mommy Rufi, me abincin mutunci a cikin wannan maganar? Dan kawai dan Allah ki yi haƙuri dan ban sa ki cikin magana ta ba. Ki gaya mu girman ki, wannan maganar tsakanina da mijina ne." A zabura Nadiya ta miƙe ta ce, "Ki har kin isa ina magana kina mayar mini ko wace ce ke 'yar matsiyata kawai dangin jaraba." Harara Sukaina ta mata cike da tsiwa ta ce, "To ai na ga arziki ba siyan sa ake ba, kuma ke ma ba shine ubanki ke da shi ba." Ai bata ƙarasa ba Nadiya ta ɗaga hannu da niyyar kwashe ta da wani azababben mari. Da sauri Sukaina ta riƙe hannun ta ce, "Kar ki soma gangancin mari na don wallahi zaki da na sani." Tana gama faɗin haka ta yi wurgi da hannun. Kallon Ahmad da ke tsaye ta yi kamar gunki Nadiya cike da takaici ta ce, "Na gode abin da kuka yi min a gaban ka wannan yarinya take yi min zagin cin mutunci kana kallon ta baka ce komai ba, hakan yana nufin ka fifita ta akan ni da 'ya'yanka ko?" Kamar jira yake Nadiya ta yi magana ya murtuke fuska. Bangaren da Sukainat ke tsaye ya juya ya ce, "Ki ba ta haƙuri." Galala Sukainat ta tsaya yi tana kallon sai wai tana kallon sa jin wai ita za ta ba wa Nadiya haƙuri, tab abin da ba zai faru ba kenan. Ta faɗa a ranta. Ba magana nake da ke ba. Banza ta yi da shi ta juya ta koma sashen ta ba tare da ta sake kallon kowa cikin su ba. Don har ga Allah uba bai fi uba ba. Bata fara zagin ta ba, ita ma ba za ta zage ta ba. Da rashin adalci ya ce wai ita za ta ba ta haƙuri, ai kuwa shi ma ya san faɗa kawai yake. A fusace Nadiya ta ce, ai ta riga ta raina ka saboda ta ga gadon baccin ka, to wallahi ni ba zan ɗauki wannan rashin mutuncin ba don babu abin da nake nema a wajenta. Nawa wannan yarinya take da har zaka bata umarni ta ƙi in banda ta mai da kai sakare wanda baka san me kake ba? Tun wuri gwara ka taka mata burki. Kalaman Nadiya ba ƙaramin sake hargitsa shi yayi ba. Da yayi shirin share Sukainat abin da ta yi masa, don haka ya nufi sashen ta cike da matsanancin ɓacin rai. Tana shiga ɗaki ta faɗa kan gado tare da fashewa da wani irin kuka mai cike da takaici da baƙin ciki. Me yasa koyaushe sai Nadiya ta ci mata zarafin mahaifa? Me laifin iyayenta? Me laifin iyayenta? Me laifin iyayenta a cikin wannan abin? Shin Nadiya wai a wace irin mace ce mara tsoron Allah, mai mugun baƙin hali da kuma zamba cikin aminci? Ta lura idan a gaban Ahmad ne za ta nuna ba ruwanta, shi yasa Ahmad ke goyon bayanta a koyaushe. Tana cikin wannan tunanin ta ji tsayuwar mutum a kanta. A hankali ta ɗago kanta tana jin zuciyarta na tsinkewa. Ahmad ta gani tsaye kanta, fuskarsa a murtuke tamkar wanda aka aiko da saƙon mutuwa. Sosai ta tsorata da ganin fuskarsa, don haka ta yi ƙasa da kanta tana mai neman jin zuciyarta na tsinkewa. Sukainat ya kira sunanta da kakkausar murya. Cike da tsoro ta amsa mata ba tare da ta ɗago kanta ba, don tsoron haɗa fuska da shi take. Wato Sukainat, rashin mutuncin naki har ya kai ki iya buɗe baki ki zagi Nadiya a gabana. Kin san irin matsayin da take da shi cikin zuciyata? Tun kafin na aure ki na faɗa miki zaman lafiya nake buƙata cikin gidana, bana son tashin hankali komai ƙanƙantarsa. Sannan tun kafin aure ki na faɗa miki ba wai don Nadiya za ta faranta min ba ne yasa zan aure ki. Don raya sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne.
Yasa na ƙara aure, saboda haka ki kiyaye duk wani abu da kika san zai ɓata mata rai. Wannan ya zamo shine na farko na ƙarshe. Zan sake miki kashedi akan Nadiya. Maza ki tashi ki je ki bata haƙuri akan ɓata mata ran da kika yi, muddin kina son mu shirya da ki. Hawayen da take ɓoyewa ne suka zubo na rasa nasarar zubowa. Cikin muryar kuka ta ce, amma ita ta fara zagina, me yasa a lokacin baka ce ta bar zagina ba, sai yanzu zaka ce in bata haƙuri bayan ita ta fara? Kar fa ka manta uba bai fi uba ba, don haka ni babu wani haƙurin da zan. Bai bari ta ƙarasa ba ya kwashe ta da wani lafiyayyen mari wanda sai da satin hannunsa guda biyar suka fito a fuskarta. Cike da ɓacin rai ya ce, yaushe raini ya fara shiga tsakanina da shi? Yaushe raini ya fara shiga tsakanin mu ni da ke? Har ina miki magana kina mayar min saboda na zama saranki? Wallahi in baki tashi kin je kin bata haƙuri ba sai na yi miki abin da baki tsammani, sha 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 kawai. Miƙewa ta yi tana jin jiri na ɗiban ta, ga goshinta da ke raɗaɗi tamkar an barbaɗa barkono. Cikin wani raunananniyar miya ta ce, wallahi ba zan iya zuwa ba, ji nake kamar kaina zai fashe. Wallahi ko mutuwa zaki sai kin je kin bata haƙuri. Ni zaki raina wa hankali? Ya faɗa a tsawace. Da ƙyar take iya ɗaga ƙafafuwanta sakamakon duhu da ya lulluɓe mata idanuwa. Tana zuwa ƙofar bedroom ɗin ta yanke jiki ta faɗi. Ihun azaba ta sanya tare da dafe kanta, hawaye na malala daga idanuwanta. Wani tsaki Ahmad da ke bayan ta ya ja, ke bana son munafurci da rainin wayo. Ni zaki wa pretending? Wallahi ko ki tashi ko ki je ki bata haƙuri ko kuma in yi miki abin da baki zato ba. Jin ta ki tanka masa ne ya sanya shi sanya ƙafa ya take hannunta cike da mugunta. Ga mamakinsa ko matsawa bata yi ba, don haka ya tsuguna ya ɗago ta. Ganin yayi ta koma baya kanta ya sake ido ya razane cike da ruɗu ya sanya kunnensa a hancinta. Jiya ba ta numfashi, cikin sauri ya ɗauke ta ya ɗora ta akan gado. Sannan ya ɗebo ruwan sanyi ya yayyafa mata. Numfashi ta ja da ƙarfin gaske kana ta fashe da kuka mai ban tausayi. Hannunta ya riƙe cike da lallashi ya ce, dama baki da lafiya ne baki faɗa min ba? Duk da tana cikin zafin ciwo hakan bai hana ta ɗago kai ta kalle sa ba. Cike da mamakin rainin hankali irin sa, wai bata da lafiya na dan bata sanar da shi ba. Sake maimaitawa ta yi a ransa. A ranta banza ta yi da shi sai ma laifewa da ta yi da idanuwanta. Ganin irin kallon da take bin sa da shi ne ya sa jikin shi sanyi. Cikin wayan cewa ya ce, ki kwanta bari in haɗo miki tea. Yana gama faɗin haka ya fice da sauri. Ido Sukaina ta rintse tana jin baƙin cikin abin da Ahmad ya yi mata. A ranta ko da wasa bata taɓa zaton zai iya aikata rashin adalci a gidansa ba. Amma gashi tun ba a je ko ina ba ta fara fuskantar ƙalubale. Ba daɗewa Ahmad ya shigo hannunsa ɗauke da cup da kuma tablet. Miƙa mata ya ce, gashi ki sha sai ki sa magani. Ba musu ta karɓa don wani zababben yunwa take ji ga kuma zazzaɓi da ke neman rufe ta. Bayan ta sha ne ta sha magani ta kwanta zuciyarta cike da tunani kala-kala. Bata daɗe da kwanciya ba baccin wahala ya ɗauke ta. Yana ganin ba ta yi bacci ya miƙe ya nufi sashen Nadiya. Ɗakin 'ya'yansa ya fara shiga, time ɗin da ya je duk sun yi bacci. Rufe musu ƙofa ya wuce ɗakin Nadiya. Zaune ya hango ta kan tangamemen gadonta sai danne-danne take a waya, ko kallon inda yake bata yi ba bare ya sa ran za ta amsa sallamarsa. Ganin haka ya sa shi shigewa toilet ba tare da ya ce da ita komai ba. Wanka ya sha fece jikinsa da turaruka masu daɗin ƙamshi. Bayan ya gama kintsawa ne ya matso kusa da ita ya zauna. Hannu ya sanya ya juyo da fuskar ta zuwa tasa. Cike da lallashi ya ce, haba gimbiyar mata, uwar ‘ya'yana, abin alfahari na. Kar fa ki manta ke ce sarauniyar da ke mulkin zuciyata. Duk wata mace da za ta shigo cikin fadarki to baiwar ki ce, domin ke ɗaya ce sarauniya a cikin masarautata. Ina fatan zan ga murmushi daga fuskar matar da tafi duk matan duniya kyau da ado. Wani irin runguma ta yi masa tana ƙyalƙyalewa da dariya. Ta ce, har na ji sanyi a cikin raina. Murmushin samun nasara ya ce, ko ke fa in kina dariya baki ga yadda kike ƙara kyau ba. Bata ce da shi komai ba sai zama da ta gyara tana fuskantar shi, shi ma zama ya gyara yana mai mai da hankalinsa kanta. Gyaran murya ta ce, honey, maganar raba kwanan da ake yi kwana bibbiyu ne kamar yadda ka sani mafiya yawan mata haka suke yi. To ni gaskiya babu tsarin kwana bibbiyu a nawa ra'ayin, don haka na yanke cewa kwana ɗaiɗai za mu ringa yi. Ma'ana ta yi girki yau in yi gobe. Ka ga na yi yau to gobe za ta karɓi girkinta, don haka sai ka sanar da ita tun wuri.